لم أدر ما حسابيه. يا ليتها كانت القاضية. ما أغنى عني ماليه. هلك عني سلطانيه. خذوه فغلوه، ثم الجحيم صلوه، ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه. إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين. فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون. فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون. إنه لقول رسول كريم. وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون. ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون. ولو تقول علينا. تنزيل من رب العالمين. ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منكم وتين. ثم لقطعنا منه الوتين. فما منكم من أحد عنه حاجزين. وإنه لتذكرة للمتقين. وإنا لنعلم أن منكم مكذبين. وإنه لحسرة على الكافرين. وإنه لحق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwana, iyayena masu albarka, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan jami'a mai albarka, wannan masallacin Juma'a na Imamu Malik a cikin wannan anguwa na Kwaccam a garin Mubi, jihar Adamawa, a ƙasar mu Najeriya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiyar za ta buƙata. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ibadu da muke gabatarwa a wannan wata mai alfarma, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓa mana. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala bayi da ake ‘yantawa a cikin wannan wata, Allah ka sa muna daga cikinsu. Iyayenmu da suka rigaye mu gidan gaskiya, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ji kansu da rahama. Malumanmu da suke gwagwarmaya a kan wannan addinin, Allah ya kara musu lafiya da tsawon kwana. A ‘ya'yayenmu masu tasowa, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi musu albarka, ya tarbiyyantar da su tarbiyya ta Musulunci. Iya ‘yan uwanmu mata da suke mana hidima a gidaddajinmu, muna addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka musu da alkhairi. Akwai jami'ai da suke ba mu tsaro, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsare su da kariyarsa. ‘Yan uwanmu direbobi da suke kan titi suke gwagwarmaya na kai ‘yan uwanmu zuwa wasu ƙasashen a bisa haɗari da suke cikinta, muna roƙon Allah ya kare musu rayuwansu. Mabukata daga cikinmu, Allah ka biya mana bukatunmu. ‘Yan uwa masu girma, yau muna yammaci na 6 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halittar Allah Annabi Muhammad daga garin Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya dace da 6 ga watan March, miladiya 2025. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala kar ya bar mu da iyawarmu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana arziki da ikhlasi a lokacin da za mu fara wannan karatu, da lokaci da za mu gama, da kuma lokaci da za mu yi aiki da abin da muka karanta. Muna cikin Suratu Maryam, sura ta 19 daga jerin gwanon surorin Alkur'ani ta sama. A jiya idan ba a mance ba, mun tsaya kan aya ta 34. Faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala: Zalika Isa ibn Maryam qawlal haqqi allazi fihi yamtarun. Wannan shine ƙarshen kissar Nana Maryama alaiha salam da ɗanta Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Annabi Isa alaihi salam, bayan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hakaito addu'a da yi wa kansa, ya ce: "Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya." Amincin Allah su tabbata a kaina ranar da aka haife ni, yau kenan da aka haife ni, da kuma ranar da zan mutu, da ranar da za a tashe ni ina rayayye. To wannan gaba akwai ishkali guda a cikin wannan aya ɗin. Annabi Isa alaihi salam, shin ya mutu ko bai mutu ba?
Wannan tambaya ne da ya kamata a ce mun tambayi kawukan mutum da muna karanta Alkur'anin Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin Alkur'ani mai girma, Yahudawa sun yi bikin kashe Annabi Isa alaihi salam. Suka ce sun kashe, inna qatalnal masiha Isa ibn Maryam. Mun kashe Isa Almasihu ɗan na Maryama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a karya Yahudawa suka yi, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Ba su kashe shi ba, kuma yadda suke da'awar sun giciye shi, Allah ya ce ba su giciye Annabi Isa ba, ba su kashe shi ba, ba su giciye shi ba. Bar rafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ya ɗauke Annabi Isa zuwa gare shi. Annabi Isa alaihi salam ba shi aka giciye ba, sanar kuwa ba shi aka kashe ba. Wannan yake nuna cewa lallai mu musulmai littafinmu ya fi hakaito tarihin Annabi Isa alaihi salam cikakken tarihi akan littattafai da suka gabata. A littafin Injila babu tarihin haihuwar Annabi Isa zuwa ranar da Annabi Isa alaihi salam Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauke shi a duniya. Duk tarihin a gusussure suke a cikin littafin Bible. Ka ɗauki Bible, a Bible na farko da aka buga, King James ko International Version ko Standard International Version ko New International Version ko Jehovah Witness Bible, kowace irin Bible ka ɗauka daga cikin Bible da waɗanda suke riƙe Bible suke riƙe da shi, idan ka ɗauka za ka ga cewa babu tarihi cikakke irin yadda Suratu Maryam ta ba da tarihin Annabi Isa alaihi salam. Wannan kuwa su waɗanda suke ahali ne ga wancan fannin, su da kansu suka ba da wannan tarihi ɗin. Idan ka duba Awake Magazine, sun ba da wannan tarihi ɗin a 2004. Hakanan saurar wato inda suke yaɗawa kamar bible.com, su ma sun ba da wannan tarihi ɗin cewa lallai Bible bata tattari wato tarihin Annabi Isa cikakke kamar yadda wasu littattafai na wasu addinan suka ba da tarihi ba. Wasu addinan da suke referring, suna referring ne zuwa ga Musulunci, saboda duk duniya babu wanda ya san tarihin Annabi Isa irin Musulunci, saboda Allah da ya aiko Annabi Isa ya fi kowa sanin Annabi Isa. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma qataluhu, ba su kashe Annabi Isa ba. Amma kaga Kirista suna da yakini a imani da Kirista suke da shi, suna da imanin cewa an kashe Annabi Isa. To ai tambaya ɗaya ne za a yi maka, in ka ce Annabi Isa ɗan Allah ne, sai kuma ka yarda an kashe ɗan Allah, kuma bayin Allah suka kashe ɗan Allah, kai akwai alamar tambaya a nan. Haka ne ko? Idan kuwa ka yarda cewa Annabi Isa Allah ne, to ta yaya bayin Allah za su kashe Allah? Ta yaya bayin Allah za su kashe Allah? Zai yiwu? Kaga ba zai taɓa yiwuwa ba. A hankalce, a common sense, wannan ba zai kama hankali ba. Saboda haka Alkur'ani sai warware mana, ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Ba kashe Annabi Isa ba, ba su giciye Annabi Isa ba, bal shubbiha lahum, an ɗauko wani ne daga cikin Yahudawa aka kamanta musu halittar Annabi Isa da wancan halitta ɗin, da wancan mutumin. Mutumin ya kamatu da Annabi Isa, suka kama shi suka kashe ɗan uwansu, suna zaton Annabi Isa suka kashe. Suka buga mai kusa, suka giciye shi. Bayan 'yan kwanaki ya mutu. Amma Annabi Isa bal rafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ya ɗauke shi zuwa gare shi. Hadisai a Bukhari da Muslim da sauran littattafai na Ahlus Sunna wal Jama'a Sun tabbatar tabbatarwa mai kore shakka cewa Annabi Isa tabbas zai dawo a ƙarshen duniya. Annabi Isa zai dawo, zai zo ya yaki Dajjal kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari. Dajjal zai bayyana, zai kewaye mahudar rana da mafaɗar rana, gabas da yamma, kudu da arewa. Kawai inda Dajjal ba zai shiga ba, ba zai shiga Madina ba, ba zai shiga Makka ba. Waɗannan gurare guda biyu Allah ya haramta masa. Amma Dajjal, bala'i da Dajjal zai bayyana da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fasharru ga'ibin yuntazar, shine mafi sharrin halitta wanda bai bayyana ba yanzu ake sauraron bayyanansa, shine Dajjal la'anatullahi alaihi. Dajjal ne ya kai ga idan ya zo zai wuce, in ya ga kabarin mutum zai iya buga kabarin ne ya ce kai ma aboci kabari ka tashi, ma aboci kabarin ya tashi ya ce man ana, waye ni? Idan dama mutumin ya mutu akan shirme a duniya, yana irin jin abin da yake burge shaidan, kamar kiɗe-kiɗe, kamar rawe-rawe, kamar kallon mugayen ababe na tsiraici, duk abin da ka san garaya ne da jita na shaidan, mutum ya dawwama a gwajar jinta, to Dajjal zai tada shi, zai ce man ana. Kana tashiwa kuwa zaka ga haiba, zaka ga ya maka karisma a wannan lokacin, sai ka ce antallah, kai ne Allah, to ka zama mabiyin Dajjal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wata rana Dajjal zai wuce kan wani kabarin wani matashi. Wannan matashin sai Dajjal ya buga kabarinsa ya tashi. Dajjal ya ce man ana, waye ni? Ya daga ido ya ga Dajjal, sai ce anta dajjalun, kai ne wannan boka Dajjal da manzon Allah ya ba mu labarinsa, kai ne wannan sinannen da Allah Tabaraka wa ta'ala ya la'ance ka. Dajjal sai ya ce wa mutane kun yarda da shi? Wasu mutane da Allah ta'ala ya yi musu ƙarfin imani za su ce mun yarda da Dajjal, mun yarda da abin da wannan saurayin ya faɗa. Sai Dajjal ya yi haka, ya kwashe duk abincinsu da abin shansu, ruwa da kome da kome, Dajjal sai ya kwashe, sai ya bar su cikin saka mai wuya, suna neman ruwa babu ruwa, suna neman abinci babu abinci. Hatta hansa na nonon dabbobinsu ba zai kawo ruwa ba a wancan lokacin, saboda sun ki yin imani da Dajjal. Su kuwa waɗannan da suka ce sun yi imani Dajjal shine Allah, sai Dajjal ya yi musu ruwan sama, ya sa yabanya ta tsiro, nonon dabbobinsu ya cika, suna cikin ni'ima da nishaɗi. Wannan saurayin sai Dajjal ya ce masa, ka yi imanin ni ne Allah tun daga shi na yi ruwan sama? Ya ce yanzu ne na kara gaskatawa cewa kai ne wannan kafirin la'ananni. Wata rana ina karatu wannan hadisin na ce ina ma Allah ya sa ni ne, amma idan na kalli rayuwa da muke ciki wani lokacin sai in tsorata. Saboda haka a wannan lokaci Dajjal sai ya buɗe wuta, sai a hasko wuta, wuta kamar wutar jahannama, sai ɗauki wannan matashin ya ce in baka yi imani da ni ba zan jefa ka a cikin wuta. A wani riwayan zai saga wannan matashin gida biyu yadda ake raba ludayi, ya ce ka yi imani da ni? Matashi ya ce bai yi imani da shi ba. Ya sake haɗa shi, ya ce ka yarda yanzu ni ne Allah? Ya ce yanzu ne ma na gaskata kai ba Allah ba ne, don Allah ba zai bukaci sai na shaida shi Allah ba ne.
Saboda haka Dajjal sai ya jefa shi a wuta. Annabi ya ce idan Dajjal ya jefa shi a wuta, wannan wuta da kuke gani shine aljanna, ya shiga aljannar Allah kenan har abada, khalidan mukhallada, zai dawwama a cikin aljannar Allah. Idan kuwa Dajjal ya buɗe aljanna, kuka ga aljanna, Dajjal ya jefa mutum a aljanna, to wannan mutum ya shiga wuta har abada, ba zai fito ba. Allah ka sare mu da sharrin Dajjal. Annabi ya faɗa mana maganin Dajjal shine ka haddace ayoyi 10 na farkon Suratul Kahf ko ayoyi 10 na ƙarshen Suratul Kahf. Malamai suka dubi waɗannan hadisai guda biyu, suka ce ana mana ishara ne mu haddace Suratul Kahf complete. Annabi ya ce man hafiza ashara ayatin min awwali Suratul Kahf usima min sharri Dajjal. Duk wanda ya haddace ayoyi 10 na Suratul Kahf, to an katange shi daga sharrin Dajjal. Allah ka sare mu, ka sare mana iyayenmu. A wani riwaya, wanda ya dawwama wajen karanta Suratul Kahf ranar Juma'a, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai sare shi daga sharrin Dajjal. Allah ka sare mu baki ɗayan mu. To a wannan gaba Dajjal yana kan cin kasuwarsa. Annabi ya ce Dajjal sai ya yi kwana 40 a duniya. Rana na farko, Annabi ya ce yawmun kasanati, yini ɗaya ne amma tsawon yinin kamar shekara ɗaya yake. Rana na biyu yawmun ka shahari, yini ne kamar wata. Rana na uku yini ne kamar sati, kamar mako guda. Annabi ya ce saurar kwanakin kuwa sai su wuce da awanni kamar awanni na yini da dare. Wannan kwana 40 da Dajjal zai yi a duniya, a cikin kwanakin nan ne Allah Tabaraka wa Ta'ala zai aiko Annabi Isa alaihi salam. Annabi Isa alaihi salam zai zo ya yi faɗa da Dajjal, ya kashe Dajjal la'anatullahi alaihi. Sa'annan idan Annabi Isa ya kashe Dajjal, bayan an kashe Dajjal, jika daga cikin jikokin manzon Allah zai bayyana, shine Muhammadul Mahdi, zai yi sallah, Annabi Isa zai bi shi. Sa'annan kuma bayan haka Allah Tabaraka wa Ta'ala zai jarabi duniya da wasu halittu da ake ce da su Ya'ajuju da Ma'ajuj. Ya'ajuju da Ma'ajuju za su bayyana kamar yadda muka karanta a shekara da ya gabata. Sa'annan idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halaka Ya'ajuju da Ma'ajuj, sannan sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya koro iska mai sanyi, wadda dukkan wanda ya imani idan ya shaki wannan iska ɗin, to wannan iskan sai ta zame sababin fitar rayuwarsa. A nan ne Annabi Isa, Mahdi, mummunai gaba ɗayansu za su mutu. Daga nan ne kuwa sai zame a duniyan nan babu wani mutum wanda yake mummuni a duniya ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi gaskiya, ya ce la taqumu sa'atu hatta la yujada man yaqulu fil ardi Allahu Allah. Alkiyama ba za ta tsaya ba sai har an wayi gari a duniyan nan an samu ranar da babu mutum ɗaya da zai ce Allah, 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 yana nufin Allah abin bauta a cikin zuciyarsa da gaske, babu wannan mutumin. Annabi ya ce sai an wayi gari ana zina akan hanya, ana shan giya akan titi, mai ɗan imanin cikinsu shine wanda idan ya zo ya kalla ana zina akan gwadabe akan titi a tsakiyar hanya, zai ce haba akaramakalla, da ka ɗan masa ka ɗan koma gefe, ai za ku fi jin nice a wannan wajen. Wannan fa shine mai imani, al'amiru bil ma'rufi wan nahi anil munkari na wancan zamani ne. Wato ba za ku gane akwai haɗari Al'umma suna rayuwa babu masu wa'azi a cikinsu ba, sai da Allah zai nuna maka wancan zamani ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana da a ce yau babu wani mutum ɗaya mai yin wa'azi a cikinku, to gumma a ce Allah ya halaka ku baki ɗaya fiye muku alkhairi. La ta'murunna bil ma'rufi wa la tanhawunna 'anil munkari aw la yushikanna Allahu an yab'asa 'alaykum iqaban thumma tad'unahu fala yustajabu lakum. Idan kana jin lokacin da addu'a baya amfani, shine lokacin da babu masu yin wa'azi. A wancan lokacin ne mutum zai zo yana wucewa, idan ya ga kabari, ya ga kabari zai ce laitani makana haza, kai to nan ina da ni ne wanda yake cikin kabarin nan, wanda yake cikin kabarin kuwa yana waje. Ka ji mutum yana burin ya mutu kuma mutuwar ba za ta zo masa ba. To sai a wancan lokaci na ƙarshen duniya. Allah Tabaraka wa ta'ala ka samu wanne da duniya lafiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, Annabi Isa ya ce, wa yawma ub'asu hayya, da ranar da za a tashe ni ina rayayye, shine ranar alkiyama, bayan kowa da kowa ya mutu an busa ƙaho, kowa zai tashi daga cikin kabarinsa. To da annabawa da siddiƙai da sauransu, Allah Tabaraka wa ta'ala zai kiraye su, Allah zai yi wa kowa tambaya. To a wancan rana da Allah zai tambaye ni, Allah Tabaraka wa ta'ala ka sa in samu amincinka a wancan ranar. Allah ya ce zalika Isa ibn Maryam, wannan shine labarin Annabi Isa ɗan na Maryama. Qaulal haqqi ko qaulul haqqi, kira'a ce guda biyu. Ibnu Amr da Ibnu Kasir sun karanta qaulal haqqi allazi fihi yamtaru. To ai khabaru, wato wannan labari na Annabi Isa labari ne, qaulal haqqi, alqaulal haqqi allazi fihi yamtaru, labari ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da shi wanda mutanen Nasara suka kasance suna jayayya, suna shakka a kayansa. In kuwa kace qaulul haqq a kira'a ta wasu qurra kamar kira'ar Kufiyuna da Ibnu Abi Amir, Ibnu Amir ya karanta shi da cewa qaulul haqq, wato da yiwa lamun damma, qaulul haqq, to sai ya zame ai alhaqqu da yake wannan gaba shine ana nufin Allahu tabaraka wa ta'ala. Zalika Isa ibn Maryam, wannan shine Isa ɗan na Maryama. Khabaruhu, labarin nan nasa, qaulun kalimatul haqqi, ay kalimatun min Allahi azza wa jalla, labari ne, zance ne daga gujar Allah mai girma da buwaya. A Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara musu yadda, ya karanta, yana daga cikin kira'atu shazza, ya karanta wannan aya da cewa zalika Isa ibn Maryam qala al-haqq, qala al-haqq allazi fihi yamtaru. Zalika Isa ibn Maryam, wannan shine labarin Isa dan na Maryama. Kala, Annabi Isa ya faɗi magana na cewa inni Abdullahi ataniyal kitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wa salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Zalika Isa ibn Maryama qala al-haqq allazi fihi yamtaruna. Annabi Isa yayi magana na gaskiya wanda Kiristoci a yau suke shakka da kokonto a kayinta. Jama'a muna ganewa? Wannan mas'ala ce ta kira'a Da malamai suka ambata. Allazi fihi yamtaruna, ai kalmar yamtarun imtarra, yani daga kalmar almiryatu ne. Almirya kuwa shine ashak allazi yashkuna, wanda suke yin shakka, wa humun nasara, su ne kiristoci. Qalu inna Isa ibn Allah, suka ce annabi Isa dan Allah ne. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce kazabu, sun yi karya. Ma kana Allah, ma kana lillahi an yattakhiza min waladi, bai dace ba Allah Tabaraka wa ta'ala a ce yana da ɗa. Subhanahu, sarki ya tabbata ga Allah. Iza qada amran, idan Allah ya zartar da al'amari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakunu. Allah na cewa abun kasance sai ya kasance ne. To yana daga cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kasance sai ya kasance, shine annabi Isa alaihi salam. Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu ish kun fayakunu. Allah ya ce masa kun, kasance Isa, fayakunu, fakana Isa, sai kasance annabi Isa. Da haka Allah ya halicci annabi Isa alaihi salam. Da haka Allah ya halicce shi ba tare da uba ba, ba abu ba ne mai wahala a gujar Allah subhanahu wa ta'ala. Arama sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa inna Allah rabbi wa rabbukum.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce annabi Isa alaihi salam sai ya ce wa Kiristoci, ya ce wa mutanensa Banu Isra'il, wa inna Allah rabbi, lallai Allah abin bautan nan nawa, rabbi shine Ubangiji da ya kagi halitta na ya samar da ni daga babu, wa rabbukum, kuma shine Ubangijin da ya kagi halittarku, fa'abuduhu, don haka ku bauta masa shi kaɗansa, kar ku haɗa shi tarayya da komai. Haza siratun mustaqim, wannan bautawa Allah shi kaɗai shine tafarki madaidaiciya. Allah ka ɗaura mu akan wannan tafarki madaidaiciya. Kaga annabi Isa alaihi salam ya umurci Banu Isra'ila da su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce wa inna Allah rabbi, a wannan a kira'a ta wasu malamai wa inna Allah, amma Ibnu Kasir da Ibnu Amir da Yaqub sun karanta wa anna Allah rabbi wa rabbakum, lallai Allah shine Ubangiji na kuma shine Ubangijinku. Haza sirat fa'buduhu, ku bauta masa, haza siratun mustaqim, wannan shine tafarki madaidaiciya. Kamar ka ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya cusa wa annabi Isa cewa a bayansa mutane za su zo su bauta mai. Annabi Isa na farko ya ce musu inni Abdullah, ni bawan Allah ne. Ya ce musu wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Sanar a nan ya ce musu wa inna Allaha rabbi wa rabbakum fa'budu, rabbi wa rabbukum fa'budu, hadha siratun mustaqim. In kuna so ku kasance a tafarki madaidaiciya, to ku bauta wa Allah Ubangiji na kuma ubangijin da ya kage halittar ku. To wannan shine kuna kan tafarki madaidaiciya. To wannan sai aka samu darewar mutane zuwa gida huɗu. Shine Allah ta'ala ya ce fahtalafa al-ahzabu min bainihim.
فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم.
أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين.
Allah ta'ala ya ce fakhtalafal ahzabu, sai al-ahzabu, waɗannan ƙungiyoyi na mutanen Annabi Isa alaihi salam, fakhtalafa, sai suka yi saɓani, min bainihim, a tsakaninsu. Wasu suka ce Allah ne da kansa ya sauko yake mana magana, suka ce Annabi Isa Allah ne. Wa qala ba'duhum, sashi daga cikinsu suka ce huwa ibnullah, dan Allah ne ya zo yake mana magana. Wasu daga cikinsu sai suka ce huwa salisu salasa, shine ɗayar allola guda uku, su ne ‘yan Isra'iliya, ‘yan Isra'iliya. Waɗancan da suka ce shi Allah ne su ne ‘yan wato ‘yan Ostoriya. Sanar na biyu da suka ce Ibnullah su ne ‘yan Ya'akubiyya. Waɗannan na ukun da suka ce salisu salasa su ne waɗanda suke da mulki a ƙasar a wancan lokaci ɗin. Don haka su ne Isra'iliya, su ne ake ce da su Kirishan a wancan lokaci. A baya kenan, daga baya su ne waɗanda suke da mulki a hannunsu, Banu Isra'ila. Sanar sai na huɗu, a na huɗu malamai sun kara wa juna ilimi, su ne Kirista, su ne Yahudawa. Wasu malamai suka ce Yahudawa kuwa su ba sun ce Annabi Isa Allah ba, ba su ce ɗan Allah ba, ba su ce shi na ukun allola ba, suka ce ɗan zina ne, ba ɗan shi ba kowa ba ne face ɗan zina. Suka ce ita na Maryama mazinaciya ce, ta je ta yi zina ce. To wannan shine wasu mutane suka ambata, wasu malamai suka ambata suka ce Yahudawa, wasu malamai suka ce a'a, almajiran da suka yi imani da Annabi Isa alaihi salam su ne Hawariyawa, waɗanda suka ce sun yarda Annabi Isa huwa kalimatullah wa ruhuhu wa nabiyuhu wa rasuluhu. Shi Annabi Isa kalmar Allah ne, manzon Allah ne, ruhin Allah ne, kuma shi mutum ne, bawa ne daga cikin bayin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce fahtalafa al-ahzabu min bainihim, waɗannan kungiyoyi suka yi saɓani a tsakaninsu. Da suka yi saɓani a tsakaninsu, wasu ka ce shi Allah ne, wasu ka ce ɗan Allah ne, wasu ka ce shi na ukun Allah ne, wato Allah Allah ne, Nana Maryama ita ma Allah ce, sanar kuma Isa Almasihu shi ma Allah ne. Waɗannan Kiristoci kuwa har yau suna nan, su ne 'yan Trinity. 'Yan Trinity. Akwai Kiristoci da ba su yarda da Trinity ba. A yau in ka je a kana'is nasu, za ka ga suna sallah, suna sujjada. Su ne 'yan Jehova, suna sujjada. Za ka samu a cikin abin da suke ambatawa suna wato girmama Annabi Isa alaihi salam, sai dai suna ba shi matsayin Allah ne. Kuma haɗarinsu shine ba su yarda Annabi Muhammad shine annabin ƙarshe ba, ba su yarda shine comforter da su John ya ambata ba. To wannan su ne waɗanda suke yin aiki da ayoyi da suke cikin Nehemiah. Nehemiah ya ambata cewa akwai sallah da sallah da sujjada, akwai sallar Juma'a ma ranar Juma'a, shine congregational prayer. Wannan su ne waɗancan ƙungiya ɗin. To akwai kuwa waɗanda su suka ce sun yadda Annabi Isa ɗan Allah ne ba Allah ba.
To Allah ta'ala ya ce dukkanin waɗannan ƙungiyoyi guda huɗu da waɗannan Yahudawa da suka ce Nana Maryama mazinaciya ce, fawailul lillazina kafaru, bone narkun azaba ya tabbata ga waɗannan da suka kafirta, min mashhadi yawmin azim, a matattara a rana mai girma, shine ranar alkiyama ne alkiyama. A ranar alkiyama azaba ya tabbata akan waɗannan mutane yadda suka jingina bauta zuwa ga Annabi Isa alaihi salam da waɗannan da suka karyata samuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Allah ta'ala ya ce asmi bihim, ka yi mamakin yadda kunnuwarsu zai buɗe ya ji maganar Allah a wancan rana, wa absir, sa'annan kuma ka yi mamaki yadda kunnuwan idanuwansu zai buɗe su ga gaskiya a wancan rana na alkiyama, ranar da ji da gani ba zai yi musu amfani ba. A wancan ranar ne za ka ji waɗanda suka kafurce wa Allah suke kuka, suke ce law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabil jahim. Da a ce mun kasance masu ji a duniya, ji na karɓa, mu ne masu hankali, hankalta na gaskiya, ma kunna fi ashabil jahim, da ba mu kasance fi ashabil sa'ir, cikin mutanen sa'ira ba. Allah ta'ala ya ce asmi bihim wa absir yawma ya'tunana, ranar da za su zo mana, lakin az-zalimuna al-yawma fi dalalin mubin. Sai dai azzalumai a yau a gidan duniya fi dalalin, suna cikin bata, mubinin, kuma bata mabayyaniya, bata mabayyaniya. Yau idan ka dubi addinai na duniyan nan, duk wani addini idan ka duba akwai wani aya da Ubangiji ya dasawa wannan addinin da idan kana da hankali lafiyayye za ka gane addinin ba na Allah ba ne. Haka ne jama'a? Ka ɗauka addinin Yahudanci, yadda yau 'yan addinin Jews suke yin bauta, za ka gane cewa ba akan daidai suke ba. A ranar Asabar sai su ce ba a yin aiki a ranar Asabar, saboda ranar ne wai Allah ya gama halitta ya huta. Allah ya yi hutu a ranar, don haka su ma ba sa fitan aiki a ranar Asabar, babu aiki. Allah ka shirya gwamnatin Najeriya. Sai ka ce, to mu me alakar mu da ranar Asabar ma? To watakila ranar Sunday ko? Tunda an ce ranar sabis ne na mabiya addinin Christianity a Najeriya, to kaga inda abin kulawa ne da gwamnatin Najeriya namu ne mu duka, to da sai ta mai da ranakun hutu, ranaku guda biyu, ranar Lahadi da ranar Juma'a. Haka ne? A to kun yi shiru. Ranar Lahadi da ranar Juma'a. Amma ranar Asabar mai alakar mu? Akwai Bayahude a Najeriya ne? In akwai su, ina cocin su yake? Babu Yahudawa a Najeriya. Amma karfi da yaji an kakabo wani abu an lafta mana, kuma muna ɗauke da ita kullum, muna da kwanta har yau har gobe. Kamata ya yi ranar Asabar ba mu yin hutu, muna aiki tufo, muna bakin aiki. Ranar Lahadi mun yarda akwai Kiristoci a Najeriya, sai a tafi hutu ranar Lahadi. Ranar Juma'a kuwa sai a tafi hutu, tunda Musulmai su ma ma'aikatan gwamnati ne. Kaga an yi balansi. Amma da yake ba gwamnati ba ce wadda take lura da bukatun al'ummanta, shi yasa kawai sai aka batta a haka. Yadda Mrs. Flari Shaw ta zo ta shuka sharri a Najeriya, sai aka batta a haka. Allah tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da mu. To tun zamanin Lord Lugard har yanzu muna kan abu guda ɗaya. Kaga ya nuna kenan Boris muke a gwaje ɗaya, babu ci gaba. To saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala Sai ya ce wa anzirhum yawmal hasrati.
وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa anzirhum, ka yi musu gargaɗi ya Muhammad. Wa anzirhum, ka musu gargaɗi, yawmal hasrati, akwai ranan taɓewa, yawmal hasra, akwai ranan taɓewa, ranar da kowa zai yi nadama, shine yawmal hasrati, yawmun yatahassaru fihi musi' wal muɗi, ranar da za a samu almusi'u, waɗanda suka munana ayyukansu a duniya, za su yi nadama. Kaitonmu ya Allah, ina ma da a maishe mu duniya, ya Allah, mu gyara aiki. Rabbi laula akhartani ila ajalin karibin fa asaddaka wa akun minas salihin. Ya Allah, ina da an maishe mu duniya, a ba mu ɗan kankanin lokaci, za mu yi sadaka kuma za mu kasance daga cikin mutanen kirki. Allah ya ce falan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah baya jinkirta wa rai idan ajalinta ya zo. Wasu malamai suka ce wal muɗi, har mai biyayya ma a lahira, a ranar da za a nuna masa ayyukansa, a ce ga tulin lada da ka samu, ga kuma zunubai da Ubangiji ya yafe maka. Idan ya ga sakamakon da Allah ya bashi a wannan lokacin, zai yi nadama, ya ce kai na ya Allah, ina ma da na dawwama wajen aiki, ina ma da wannan aikin biyayya, sallah da ake ce in kula da sallah, ya Allah, ina ma da na kula da wannan sallah ɗin. Yanzu wasu tarawihi za ka ga ana sallan tarawihi, sai ka ga mutane suna ta fita daga masallaci, ka rasa ina za su je. Wani majalisa zai je ya zauna, wani kuwa za ka je yana tambayar ina ne masallacin Fijo, e ina yar Fijo take, inda ake finkewa. Wannan yaren gayu ne, to taɓai Allah ba ku haƙuri. Wai inda ake yin sallah ɗin shaf shaf, a wajen suke so. Sai ka ji liman yana kara safatiya ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ka ji amin amin din ma ba a ja amin, sanar sai ka ji mudhammatan, Allahu akbar. Duk Qur'ani fa wannan ayan ita ce mafi gajarta, kuma ayar ɗaya, aya guda ɗaya zai karanta mai kalma biyu a ciki, da ita zai muku sallah. Ku kuna ganin wai ya taimake ku, wallahi ya muku asara. Bal ma wasu malamai suna ganin cewa yana daga cikin alamar mutum ya zama munafiki ya ringa neman masallaci da ake yin yar waya-waya. Alamar mutum munafiki ne, domin Qur'ani ya ce wala yazkuruna Allah illa qalila. Ba sa so a karanta Alqur'ani sai dan kaɗan in suka sai sallah. Wa iza qamu ila salati kamu kusala. In suna sai a wajen sallah zaka ga suna cikin kasala, yura'unan nasa. In kuma sun tsaya saiwa mai sai a cikin sallah, to riya suke yi ga mutane. Wala yazkuruna Allah illa qalila. Ba sa karatun Alqur'ani a cikin sallar sai dan kaɗan. Musabsabina baina zalika, la ilaha illa wa la ilaha illa. Wa anzirhum, ka musu gargaɗi, yawmal hasrati, ranar nadama, iz qudiya al'amru, yayin da aka gama hisabi, aka zartar da al'amari, wa hum fi ghaflati, alhali a duniya suna nan cikin rayuwa na rafkanwa, rayuwa na gafala. Ai ka san gafalalle ne Mutum ka gan shi a duniya ya tsaya kawai sai abin da ya shafi duniya kadai yake yi a wannan duniya ɗin. In ka tambaye shi don me Allah ya halicce ka, ya ce don bauta. In kuma ka dube shi zaka ga babu bautar tare da shi. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ya yarda da wannan ayan amma baya aiki da muqtada na wannan aya ne. Kaga mutum kowane shekara zai tara kuɗi ya yi bikin birthday. Birthday, ina kai ina bikin birthday? To ma tambaya jama'a, idan mutum ya yi shekara ɗaya a duniya, shekarunsa karuwa ta yi ko raguwa ta yi ne? Biki ya kamata yi ko kuka ya kamata yi? A'a, biki ya kamata ya shirya ko kuma kuka ya kamata ya ringa yi? Hasara ya yi ko riba ya ci? Hasara. Amma saboda mutum yana ya gafala, shedan ya gafaltar da shi, sai kaga kowane shekara wai bikin birthday yake yi. Wai ana ce masa happy birthday, wai happy birthday, madalla da cikan shekara 60. Allah sarki. Wani ya yi shekara 80 wai yana yin birthday, takwas ko 88 wai happy birthday, wai ya cika shekara 88 ana masa happy birthday. Malamai suka ce al-yawmu wal-layl, yini da dare da kake cikin nan, kowane rana idan kai dare ka sake yin yini, to wannan dare da yinin fa sun jawo ka, da kana nesa da kabari yanzu sun jawo ka kusa da bakin kabarinka. Da kai sabo ne yanzu sun kodar da kai. Al-yawmu wal layla yuqarribani kulla ba'idin wa yabliyani kulla jadidi. Suna kusato da duk abin da yake nesa ya zama kusa, abin da kuma yake sabo su maishe shi ya koma tsoho. Kaga wai mutum yana party, yana picnic, yana bonfire, yana gala night. Waɗannan alama ce ta gafala. Wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minuna. Allah ta'ala ce wa anzirhum, ka musu gargaɗi, yawmal hasrati, ranar alhasra, ranar da za su yi nadama. To wani ranar ne wannan? Wasu malamai suka ce yawmul kiyamati shine ranar alkiyama. Ranar alkiyama shine yawmul hasra. Suka ce ɗaya ne daga cikin sunayen alkiyama, yawmul hasra. Wasu malamai suka ce a'a, yawma yamutul insan, ranar da mutum zai mutu, daga ya ga mala'ikar mutuwa a wancan ranar ne nadama yake zuwa masa ta kowane kusurwa na rayuwarsa. Yana jin nadama ya ce kai tona, ina ma a kara mini minti 1 ko 2 ko 3, ya Allah zan gyara abin da na yi a baya. Wasu malamai suka ce a'a, idan an yi alkiyama shine iz qudiyal amru, sai an gama hisabi gaba ɗaya. Idan aka gama hisabi to a wannan lokacin shine yawmul hasra ɗin, shine lokacin nadama ɗin. A ranar ne Allah Tabaraka wa ta'ala zai umurta a je a kawo mutuwa. Yu'ta bil maut, za a zo da mutuwa. Fayuqaf, sai a ajiye mutuwa tsakanin aljanna da wuta. A fuskanci 'yan aljanna a ce ya ahlal jannati khulud fala mauta abada, ya ku 'yan aljanna ku dawwama a gidan aljanna babu wata mutuwa, daga yau kwanar mutuwar ma za ta kare. Wa ya ahlan nari khulud, ya ku 'yan wuta kuma ku dawwama a cikin wutanku babu wani mutuwa, ga mutuwar yau ita ma za a kawo ƙarshenta. Fayashra'ibina, dukkaninsu kowa zai ɗaga ido tsakanin 'yan aljanna da 'yan wuta suna gani. Fayuzbahul maut, sai a yanka mutuwa.
A ce musu ‘yan aljanna ku dawwama a cikin ni'imarku, ‘yan wuta kuma ku dawwama. To a wannan lokacin ne yawmal hasrati. Wa anzirhum, ka musu gargaɗi, yawmal hasra, ranan nan na nadama, nadamar da ba za ta yi amfani ba. Iz qudiya al-amru, yayin da mutuwar ma kanta za a kashe ta, wa hum fi ghaflatin, amma a duniya gashi nan suna cikin gafala, suna cikin gafala, wa hum la yu'minuna, kuma ba sa yin imani duk abin da aka faɗa musu. Allah ya ce ka gaya musu ya Muhammad, inna lallai mu nahnu narisul arda. Allah ya ce a gaya mana cewa lallai Allah shine mai gadar ƙasa. Inna nahnu narisul arda, mu ne masu cin gadon ƙasa, mu ne za mu gaji wannan ƙasan, wa man alaiha, da waɗanda suke cikin ƙasar, wa ilaina yurja'una, kuma a gare mu ne dukkanin kowa da komai za su dawo. Allah ka samu ga mai kyau a wancan rana. Abinda muka karanta shi daidai, Allah ka ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ka gafarta mana. Gobe idan Allah ya kai mu, za mu tashi a kissar Annabi Ibrahim alaihi salam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. إن شاء الله تعالى gobe Juma'a ko? Gobe za mu buɗe launching na karasa aikin masallacin nan insha Allah ta'ala a wajen tafsiri insha Allah. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon taimakawa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.